Sadiya Haruna, ki jira a gama azumi sai na tona asirin da ba za ki sake shiga jama'a ba, cewar Babiyana. Matasan Arewa ci ma zaune ne. Ana ta cece kuce bayan da wasu matsaloli suka faru tsakanin Sadiya Haruna da kuma Babiyana. A halin yanzu dai Babiyana ta ce a jira dawowanta bayan Ramadan, za ta dawo su ci gaba da rikicinsu da Sadiya Haruna. Wannan na zuwa ne bayan da Babiyana ta wallafa wani bidiyo mai zafi a shafinta na TikTok, inda ta ce duk wani wanda yake tunanin ta yi shiru ne, to wallahi ba ta yi ba. Alfarman wannan wata ne ya saka ta tsagaita bakinta, ta saka bakinta sakata. Amma a halin yanzu za ta cire wannan sakata in har aka fita daga watan Ramadan. Za ta zo ta kuma za ta bankaɗo asirin Sadiya Haruna domin duniya ta san wace ce ita. Lalle wannan abu sai wanda ya kalla. Ga dai faifan bidiyon ku gani wa idonku abin da Babiyana ta faɗa sai ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
To wannan shine zancen, shine karuwa na zagin karuwa, ikon Allah. To yar duri busy. Ni bakin nan na da kike gani na samu na rufe shi, na yi shiru. Ba na shiga sabga kowace karuwa. Me yasa? Ina rayuwata, ina jin daɗi na, ina neman kuɗi na. Me yasa? Mun fara girma. Yanzu muna karɓar fensho ne da gratuity. Eh? Sai dai yaranmu su je su yi farauta. Mu muna gida mun yi ritaya. Amma ki sani mu ba a fool at 40 ba ne ba. Mu da muka ga Allah ya ba mu dama mun kai shekara 30 a duniya, sai muka ce bari mu nutsu. Kar mu zama ana yi ana ce mana a fool at 40 is a fool forever. Akwai bambanci tsakanin mai ilimi da wanda ya je gindin gadon Legas ya koyo turanci. Mutane na kuna ta ce min in yi shiru, in yi shiru, in yi shiru. Ina ga kaf a midiyan nan babu wanda ake cin mutuncinsa yake yin shiru kamata. Idan an yi magana sai a ce wai ni ma na taɓa mutane. If I can recall, babu wanda na taɓa shiga faɗansa da ban zo midiya na ce dan Allah ya yi haƙuri ba. Me yasa? Ba dan ni ba a yi ba. Duk waɗanda suka zage ni sun taɓa cewa na yi haƙuri? Ba su taɓa cewa na yi haƙuri ba. Amma menene, ni na fito na ce a yi haƙuri, amma duk da haka sai aka ga kamar ina tsoron wata karuwa ne ko ina tsoron ɗan. Ba fa yacce za a yi kina karuwa, uban kowa ya san karuwa ce ke mara lasisi, kuma ki fito wai ki ce zaki. Ina yin shiru, ina yin shiru dan Allah dan Annabi jama'a, na girma. Amma idan ba ku gane shirin nawa ya fi alkhairi ba, kun fi so in fito in zo ina yaga baki muna zance. Wallahi uban kowa ya san rashin mutunci na ya fi na kan fanka. Wato rashin mutunci na ya fi na matar shi ɗan. Wato rashin mutunci na kafin ka same shi nan kusa. To da Allah da Annabi, kura ta yi lafiya. Kura ta yi lafiya. An shiga asibitin mahaukata an fito an sha magani, mahaukaci ya warke. To na rantse da Allah a ƙyale mahaukacin nan i ci gaba da shan maganinsa ina, saboda wallahi in kuka bari na fara buɗe baki ina magana, bakina ba zai faɗi alkhairi ba. Na dai faɗi nawa.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine matasan Arewa ci ma zaune ne. An yi ittifaƙi matasan Arewa su ci ma zaune ne, ba su da amfani. A halin yanzu dai wani ɗan TikTok da ya yi wani analysis zai yi sharhi ya tabbatar da cewa matasan Arewa akwai ci ma zaune wanda ba sa aikin komai, sannan kuma ba sa ma wakiltar yankin. A social media dai an gagga mutane waɗanda suke yin abubuwa da yawa, wanda wasu ke cewa lalle ya kamata a fito a yi magana. Muna da content creators, amma abin da yake kashe mu shine da Hausa muke magana, wanda Hausa kuma iya tsukukun yankinmu ya ƙare, ba wai iya duniya ba. Amma in mutum yana so a ji shi, to fa Turanci zai koma yi da yaren da kowa yake ganewa. Lalle ya kamata kowa ya fahimci wannan abu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku.
Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
Wai guys, kun lura cewa future din Najeriya ba ta arewa kwata-kwata? Future din Najeriya tana kudu, hannun Yarabawa, whether you like it or not. In the next 10 years ko 15 years, idan aka tafi a haka, za a goge arewa daga map din Najeriya. In ce za a goge arewa daga map din Najeriya, shine arewa za ta zama irrelevant, ba ta da tasiri kwata-kwata, ba ta da tasiri. Me yasa? Saboda idan kuka kalla gaba ɗaya waɗanda suke iya motsa Najeriya matasa, babu ɗan arewa kwata-kwata, ko guda ɗaya babu ɗan arewa. In fact, kai, matashi ma guda ɗaya da yake iya motsa arewa babu shi, kwata-kwata babu shi. Kai, ba ma ka tafi matasa ba, ka ɗauko babu mutum ɗaya daga cikin shugabanni ko wani wani da yake iya motsa arewa gaba ɗaya, babu shi kwata-kwata. Amma ku kalla Sowore, ku kalla a wannan, na manta sunan shi, sanda aka yi ƙoƙarin ƙin approving wannan e-transmission ɗin da sauransu, su ne fa suka fita suka yi zanga-zanga a Abuja, suka yi zanga-zanga har aka zo aka yi approving. Su ne ko dan arewa a cikin wannan? Ba kun ga abin case din Najeriya ne ba, harkar ake ta justice ta zaɓe, amma ko dan arewa babu guda ɗaya. Kun gane? Ko dan arewa babu guda ɗaya. So saboda dama kawai mu as usual ci ma zaune muna jira kawai a dafa a bamu mu ci. Kun gane? So sun dafa sun bamu mun ci, an yi approving. Sannan na biyu, ku ɗauki Very Dark Man. Very Dark Man yana iya shaking Najeriya. Duk wani case, kowa case ɗin ya involving, ku lura za ku ga in dai ya tsaya a kai, za ku ga an samu result ɗin da ake so. Kuma za ku ga idan ya fita waje gurin guraren su, ku kalli mutanen da yake tarawa. Babu wani namiji guda ɗaya ko wani saurayi guda ɗaya ko wani ɗan gwagwarmaya matashi da yake iya gathering wannan mutanen ba tare da ya zo ya ba da kuɗi ba ko kuma wani abu wanda yake na san zuciyar mutane. Wani irin hauka ne yake damun mu? Kun gane? So idan aka tafi a haka, future ba ta hannun mu kwata-kwata, saboda ko a yanzu su waye suka rage mana? Guys, ni a ido na mutum biyu su suka rage a siyasance a arewa, da Kwankwaso da El Rufai. Su ne kadai suka rage a siyasance dai, su kadai ne suka rage. Saboda haka waɗannan mutanen da an ce babu su, so like babu wani ido da ya saura a arewa. Kun gane? To yanzu da ransu ma ku kalli me yake faruwa. Idan kuma aka ce babu su fa, ko sun zama irrelevant, ku yi tunani. Sannan kuma ba masu replacing ɗinsu. Amma sunan already yanzu akwai future leaders, already akwai future leaders a kudu. Kun gane? Mu kuma babu ko mutum ɗaya. Me yasa? Saboda mutanen su somehow sun ba su support ta yadda ko da wani abu ya zo zai same su, za ku ga mutanen su akan titi sun ce ba mu yadda ba. Mu kuma babu mutum ɗaya da za a taɓa da yake ƙoƙarin ya kwato mana haƙƙi, ka gan mu akan titi dan shi. Guys, an kashe Malam Jafar, kashe gari kowa ya fita kasuwa. Guys, an kashe Sheikh Albani, kashe gari kowa ya fita kasuwa. Ni wannan wani irin daƙiƙanci ne yake damun arewa ne? Like guys, ni ya kamata ma masu bincike, duk da na san ba yi za a yi ba, amma waɗanda za su yi PhD thesis su yi binciken abin da ake ci, abincin da aka fi ci a arewa, yanayin irin shinkafar da aka ringa ci a arewa tun daga 2000 har zuwa 2025. Kun ga a kusan shekara wato 25 kenan. A duba a ga, a yi genetic sequencing gaba ɗaya gene ɗin, a yi sequencing ɗin shi. Idan aka yi sequencing ɗin shi, sannan a yi identifying gurin da ake synthesizing protein na kan gene ɗin. Idan aka yi, sai a yi machine learning, a yi predicting ɗin protein ɗin da za a yi synthesizing, sai kuma a auna effect ɗinsa, tasirin wannan protein akan adrenaline, abin da yake sa mutane su ji cewa lallai su suna da kuzarin su abu. Sannan kuma a taba, wato a auna wato wannan ɗin shi a cikin brain receptors, akan kwakwalwar, akan receptors na ƙwaƙwalwa. Dan ina wannan abin ya huce psychological manipulation. Of course akwai shi, akwai biological abubuwa, saboda duhun kan yayi yawa. Guys, duhun kan, why can't we fucking see? Wai me yake damun mu ne? Very Dark Man, abin da ya faru na EFCC ɗin nan, me mutane suka ringa yi? Like suna boycotting bankin ne. A yau masu yi mana ƙoƙari, ko Allah ya kiyaye wani abu ya faru, everybody will continue his job. Come on, ya kamata mu gyara.